Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa, kashi na 31 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama da ke karanto muku. Tsaki ta jaranta tana ayyana kafi ruwa gudu, sannan ta ci gaba da sabgar gabanta. Zaman kallo ta zauna har wajen 12, don haka nan ta soma bacci, sai can kuma ta miƙe kamar an tsikare ta. Ta cikin ɗakinta. Wani tsoro ne ya kama ta jin shirin yayi yawa, ga Mima tana share bacci. Na haka ta juya falo ta tattare kayan da ta amfani da su. Ta fita waje don ba za ta iya zama da dattin kayan da ta shati da su ba. Tana murda handle ɗin ƙofar ɗakin ta hango abin da ya dakar mata zuciya. Hidaya ce zaune bisa cinyarsa, da alama ma kamar ba sa cikin wannan duniyar tamu. Da ƙarfi ta ji zuciyarta tana rawa, nan da nan hawaye masu ɗumi suka soma gudana akan fuskarta. Kofin hannunta ne faɗi wanda ƙararsa ta dawo da su duniyarsu. Cike da sanyin jiki ta koma ɗakin ta, darar kan gado ta faɗa tana gunjin kukan kishi. Dan za mu Hidaya yana mai da ajiyar zuciya cike da kisa da barikin sanin kan miji. Hidaya ta dube shi. Haba Maiman, kai ma dai ka san baka yi mata adalci ba. Ni dai ka je na ba ku sati guda, ta fada cikin jin daɗi saboda yanzu ta tabbatar cewa ita kaɗai ce mai guri a zuciyarsa. Ganin yadda yake haukace mata. Shi kuwa cikin jarumta da ƙwarewa wajen nuna shi ɗin namiji ne ya dube ta. Yana sakin murmushi domin ba son ta gane akwai wani abu a tsakaninsa da yarinyar. Au ba kya son in zauna da ke kenan ko? Ya faɗa yana tsare ta da jajayen idanuwansa. Ya kuma haɗe rai. Ban gane abin da kake cewa ba. Na ji ka ce ba ka son mu yi wasan soyayya na ƙarshe, mutuwa za a yi ne? Yi mana na ƙarshe, ba gashi kin ba mu sati guda ba? Ya faɗa yana gyara rigarsa tare da miƙewa daga wajen nan kar ta gane barakarsu. Yana nufa cikin ɗakin Nafisa yana danne kuma dariyarsa. Da sassarfa tura ƙofar bedroom ɗinta jin yadda take faman sakin kuka. Farar rigar jikinsa ya rage tare da hawa gadon. Riƙo hannunta ya dada ita kusa da shi. Yana ɗage jelar gashin kanta wacce ta rufe mata fuska. Cikin fusata ta ɗago da nan idanuwan ta ce, da Allah malam ne ka sake ni. Wallahi wajen anti zan tafi, ta faɗa tana sakin kuka. Sosai take gaya mishi maganganu waɗanda babu komai cikin sai tsabar kishin tsiya. Shi dariya ma ta soma ba shi ganin Mima za ta farka yasa ya sake ta. Kin ga yarinya, na gane kishi ne ke damun ki, to ki zauna ni ma ne miki abin da ne wa matar tawa. Tunda shi ne yake sa ki kuka. Wannan kalma ta matarsa ba karin bata mata rai ba, ganin tana son da ta burkice mishi ya ce, tashi mu je mu yi alwala mu miƙa godiyar mu ga Allah. Tashi ce bata kula shi ba, ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala. Shi ma ya je ya ɗauro alwala suka tare sallah raka'a biyu su. Ya jima yana musa da kafin ya miƙe da kansa ya ɗauke Mima a gadon. Ya gyara mata kwanciyar ta bayan ya tofe jikinta da addu'a. Shi ma kwanciya yana tofe jikinsa da addu'a yana kallon ta, sai wani botsare botsare take. Kin ga malama, ki zo ki kwanta. Dare yayi, duk wannan abin naki ba zai fushe ki ba. Na gane inda kika dosa. Ita kuwa a ɓangaren Hidaya bayan ya fita sosai take kukan kishinsa. Tana jin wani irin ɗaci a ranta, da ƙyar bacci yawon gaba da ita. Jinta take cikin wani irin bakin ciki mara kwatance, tana jin kewar mijin nata tare da jin kunci ya kuma ziyartar ranta. Ko da asuba ta yi, shi ya taimaka mata wajen wanka. Haka ya riƙa ririta ta kamar jaririya sai da ta ɗaura alwala ya zo ya shimfiɗa mata sallah tare da hijabi. Ya kuma durƙuso gefen fuskarta yana, bari na je kada ne mitin ɗin jami'i, ki kullum min da kanki. Cikin sauri ya bar ɗakin yana ɗan haɗa da gudu-gudu cikin ɗimbin mamaki da tare da sallar. Har ta ido tana jimanta abin da ya mata a ranta baki ɗaya zauce. Ya koma tamkar zautacce, zumbatun da ya dinga mata shi ya fi bata mamaki. Har da cewa dan Allah kada ta guje shi. Tun ranar da ya soma ganin ta a rayuwarsa, ranar da ta soma zuwa gaban shi cikin asibitin shi, da kuma lokacin da ya je school ɗinsu, lokacin da ya je zancen haurawar gardi. Lokacin ya ji ya kamu da santa har zuwa sanda Allah ya haɗa sa wajen taro da ta kai mishi taimako wajen kare shi daga harbi, har zuwa lokacin da komai ya faru da su a gidansa. Kuma ya ce mata tun daga lokacin bai kuma samun sukuni ba har lokacin da ya ganta.
Da cikinsa har umara ya ji akan Allah ya bayyana mishi ita. Wannan dalilin ne yasa baya jin koda ita ba matarsa bace, ba zai iya rabuwa da cikin da itan ko cikinta ba. Daga ƙarshe ya fara roƙonta akan dan girman Allah kada ta yi amfani da soyayyar da yake mata ta wulaƙanta shi, domin yana jin wata irin muguwar soyayyarta wanda yake jin ta a cikin kowane gaba na jikinta. Daga ƙarshe kuma ya furta mata, "I love you, Nafisa." Har yanzu wannan kalma ta ki fita daga cikin dodon kunnenta, domin wannan kalma ita kaɗai yake ambata mata. Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin lokacin da ta yi tattausan hannunsa a saman kafaɗarta. Cike da tsoro ta juyo, shi kuwa dariya saki kamar ba shi ba, tare da ɗaga ta cak ya zare mata hijabin cikinta tare da ɗora ta kan gado. Hannunsa ya ɗora ya ɗago fuskarta yana kallon ta yana murmushi. Cikin kunnenta kuma yake furta, "Wallahi na fi ki shiga damuwa akan sanki. Kawai na danne miki ne, amma wallahi lazim tun ranar da na ganki a cikin asibitin na ban ƙara samun sukuni ba. Idan baki manta ba, har tsawa na daka miki." Ya faɗa yana ƙare mata kallo, yana kallon cikin idanuwanta. "Amma kai ta wahalar da zuciyata," ta faɗa ita ma ruwan hawaye yana zubowa. "Please ki yafe min, wallahi ta zuciyar ta fita ki shiga damuwa akan ƙaunarki." Ya maganar cike da murya mai ban tausayi. "Ki daina zubar da hawayen nan naki, ba na son na ga zubar su daidai da ƙwayar zarra." Sai da suka koma bacci, da suka tashi ne suka shirya suka yi wankan su. Ya fita domin ya shirya a ɗakin shi. Mima ta ɗauka tana bata mama. Cikin mintuna sai gashi ya shiryo cikin ɗanyen boyel yana zuba uban kamshi. Da ka gan shi kaga ango. Zama ya kusa da ita yana yi wa Mima wasa, ya jima a ɗakin tare da yarsa. Sannan ya mata sallama ya fita saboda ana jiran shi. Ɗakin uwar gida shiga, zaune take ta ci uban ado na burgewa. Ganin shi yasa ta miƙe tare da rungume shi tana mishi barka da safiya. Ya jima a ɗakin, ganin ba ta da wata damuwa ya sa ya bar ɗakin. Yana mata sallama. Ɓangaren mama ya je ya gaisar da ita. Tsintar kansa yayi da kin ƙarasa ɓangaren anti saboda kunyar da yake ji. Wajen mota ya nufa kai tsaye, abin da yake gaban shi je gudanar wanda ya ja manyan lokuta. Ma'ana gidan kakannin Nafisa je wajen su babba gaishe su tare da musu alkhairi cikin mutuntaka. Sosai ya wadata su da kayan abinci bayan ya baiwa 'yan kwangila damar gyara gidan. Daga nan aka raka shi gidan Umma, wadda yake jin wata irin ƙaunar mata har ransa. Kallon gidan yana ayyana a nan matarsa da yarsa suka yi rayuwa. Gida mai kyau wa Umma Sahura albishir da shi tare da kujerar maka, ita da mijinta da innata da kaka da su babba, har ma da Nafisan tunda bata taba zuwa ba. Sosai suka ka da Umma da su babba suke kuka. Dama wannan daɗin zai zo musu lalle ɗan hakin da ka raina. Yau gashi arzikin Nafisa ya zo musu har gadon kwanan su. Bai shigo gida ba sai yamma, wanda har labarin abin da ya yi a yau din ya zo kunnen su ita da anti. Saboda yanda 'ya'yan babbannin ta mata suka zo tun ɗazu suna faman godiya, har ma da babba musamman shi da ya fi takura mata. Kukan daɗi Nafisa take saboda ita duk abin da suka yi mata bai sa ta ji haushin su ba. Fatan alkhairi ne kullum a tsakanin su. Su ma kukan suke suna kuma neman yafiyarta. Ita kam jinta take fes, ba ta da wani sauran damuwa. Bata fita daga cikin wannan mamakin ba saƙon waya daga walida ya zo mata. Wai ya aika Oscar da abin alkhairi ya kai mata ita da sajiyarsu. Ranar Nafisa wuni ta cikin farin ciki har ta matsu ta gan shi domin ta mishi godiya. Ko da ya dawo rungume shi kawai ta tana kuka, shi kuma daga rarrashi kuma aka bige da soyayya. Bayan shekara guda abubuwa masu daɗi da marasa daɗi sun faru, domin kuwa har su Nafisa sun je Saudiya sun sauke umara, wadda a wannan lokacin aka yaye Mima tana wajen mama, ita take riƙe da ita. Daga cikin marasa daɗin ko shine rasuwar kaka wadda ta zauta Nafisa, don sai da Anwar ya da gaske ta saki jikinta. A yanzu haka idan ka dube ta ka san hutu da jin daɗi sun gama aikin su, saboda yanda komai ya sauya. Ta zama babban hajiya, kowa a dangi santa yake. Ji suke yi kamar za su lashe ta.
Su ce kawai yake yarda da ta koma, amma komai wanda ake wa mace don ta ji daɗi tana samun su. Zaman su da Hidaya a kadaran kada ba sa faɗa ba sa gaba, amma ba kamar da ba saboda yanda yake ya iya controlling ɗin santa gaban kowa yake nuna. Shi ko wani irin nishaɗi, farin ciki tare da kwanciyar hankali yake jin shi a ciki, tamkar ba shi ba. Wajen jama'a sai son barka. Yanzu haka an takura masa akan ya fito takarar shugaban ƙasa. Babu yanda ya iya, haka ya karɓa har an soma kamfen. Shi yasa kwata-kwata baya samun zama. An yi bikin walida har ma da Shahida da ɗaya ƙanin nasa mai bin Imran. Haka zalika Sakina mata Imran ta kuma haihuwa. Yau tunda ta miƙe take jin ba ta jin daɗi, shi ma yau bai fita ba, yana gida zaune a falo. Ya saka taba gabansa yana tura wani sako. Fitowa ta yi daga ita sai wani siket mini tare da vest. Ta zauna a gaban shi, ta ɗora hannunta a kan cinyar shi. Cikin yauƙi ta ƙaraso tare da yi mishi magana. Ganin kamar ba ta jin daɗi ne ya ajiye aikin da yake yi. Ya maido da hankalinsa a kanta yana tambayar ta me ke damunta ne. Ganin ma tana neman ta ɓata mishi lokaci wajen ba shi amsa, ya riƙo hannunta suka shiga ɗaya ɗakin nasa wanda yake da tarkacensa na asibiti. Wata ce ya ga ciki ne da ita har na tsawon wata 2 kasancewarsa likita. Wani irin daɗi ya ji, ya rungume ta yana godiya ga Allah sosai yake farin ciki har da ɗaukar waya soma kiran dangi yana shaida musu babu kunya. Wajen Hidaya ya nufa yana murna tare da sanar da ita. Ba ƙaramin farin ciki ce ba, rungume sai tana tsalle. Wani irin jiri ne ya ɗauke ta, babu shiri ta zube a gaban tana mai da numfashi. Cike da kiɗima ya ɗauke ta da kansa ya kai ta ɗaki yana kwantar da ita. Ganin kamar ita ma ba ta jin daɗin ya sa ya ɗauko abin ba da taimakon gaggawa na bincike. Binciken farko ya nuna Hidaya tana ɗauke da ciki har na tsawon wata 3. Wani irin kuka ne ya zo mashi tare da godiya ga Allah. Wataƙila rabon Nafisa shine a gaba kafin nata. Ita kanta Hidaya ta kuka tare da farin ciki mara misaltuwa. Kafin wani lokaci labarin wannan abin daɗi ya cika danginsu. Shekaru 7 da aure sai yau Allah ya bata rabanta. Ita kanta Nafisa a nan ɗakin Hidaya ta tare tana nan nan da ita, saboda ita nata ba shi da wuya kamar na Hidaya. Mama kan murna har ta ki boyuwa. Fatan alkhairi take ma ɗan nata, haka zalika umma mahaifiyar Hidaya. Ita ma har kukan daɗi sai da ta yi. Kwanci tashi babu wuya har cikin su ya tura, lokaci kuma yana tafiya ga lokacin zaɓe ya zo. Na haka ko zama baya samu. Cikin wannan rantsin Hidaya ta yi bayan ta sha doguwar naƙuda ta haifo ‘yarta mace mai kama da ita sak. Sosai aka yi murna tare da farin ciki, kuma duk abin da ake wa mace ya yi ƙoƙarin yi mai Hidaya na bajinta. An yi komai lafiya an gama, lokacin kuma ita ma Nafisa cikin ta ya tsufa. Ko tafiya ba ta iya yi saboda girman cikin nata. Ranar da aka yi zaɓe yana gida a zaune suna hira da Mima wadda take gwaranci, saboda yanzu har an sa ta a makaranta. Nafisa ce ta zo ta zauna da Amira yar gidan Hidaya mai sunan Anti wato Hafsa. Karɓa Amira ya nemi mata fada akan ta daina yawan jijjiga kanta saboda matsala. Hirarsu suke akan zaɓe har yana bata labarin gobara da kamfanin Sardauna akan ha'incin da yake, sannan kuma a wannan harin da aka taɓa kawo masa har da haɗin bakin Sardaunan da kuma wasu daga cikin 'yan adawarsa. Shi abin da ya ce mata ko da aka kira sa kotu cewa ya haƙura, tunda shi wannan ƙaddarar ta haifar masa da farar ƙaddara, tunda a dalilin su ne kuma gamuwa da Nafisa har ya mata a ciki. Daga ƙarshe kuma ashe matarsa ce, na haka shi kan ya barsa da halin su. Dariya take yi ta kam tana mamakin yadda yake zaro zance. A haka Hidaya ta shigo ta same su, ita ma aka ci gaba da hira da ita. Ranar da za a sanar da zaɓen tun safe ake kwarorotan ya ci zaɓe na shugaban ƙasa, ko ina ka duba a gari babu abin da ake sai murna da farin ciki. Zuwa wannan lokacin kuma zance ya gama karaɗe ko ina. Ganin wanda ya daidai da lokacin Nafisa da take ɗakin naƙuda. Da kansa yake ba ta taimako a cikin asibitin nashi, duk da murnar cin zaɓen da ake yi bai hana shi bai ba shi daɗi ba, fatansa kawai ya ga ta rabu da cikin lafiya. Lokacin da kan ɗan ya taho tana kuka yana kuka cikin tsananin azaba ta zankato yara maza kyawawa har guda uku cif. Idan ka dube shi a wannan ranar sai ka rantse da Allah zai yi hauka saboda murna. Bayan wani lokaci aka gyara yaran da mahaifiyarsa aka mika su ɗakin hutu.
Farin cikin da familin nan suke bata baki ne. Abu 10 da ɗari kenan haka aka yi ta shagali wanda ya haɗe biyu. Ranar suna yara sun ci sunan baban Nafisa, baban Hidaya, baban Anwar. Masha Allah, mai jego ta fito shar da ita. Bayan wani lokaci sun tashi daga wannan gida sun koma can gidan shugaban ƙasa, rayuwa mai kyau suke gudanarwa. Yanzu Nafisa tana da yara biyar, biyu mata, uku maza. Hidaya tana da ɗaya. Rayuwarsu suke yi mai kyau, sun ba sa tuna wani kishi na jahilci, sai dai kowace tana ƙoƙarin ganin ta ƙara wutar ƙaunarta a zuciyar mijinta. Shi ma a nashi ɓangaren yana godiya ga Allah da ya bashi mataye na gari. Duk da a ƙasar ransa Fina ce gaba, amma a fili yana nuna adalcinsa ga Hidaya wadda ta kasance matarsa ta farko, uwar 'ya'yansa kuma ƙanwarsa 'yar uwarsa. Sosai yake ji da iyalan nasu, ba su nemi komai sun rasa ba, haka zalika yan uwa jama'ar gari suna son barka da mulkin nashi. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu. Da fatan Allah ya saka da alheri ga marubuciya, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inda kuma muka yi tunatarwa to Allah ya haɗa mu aladan.